Al'ajabin Multiverse kashi na biyu. Ina mutanen da idan wani abu yana faruwa kawai sai kana ji a ranka kamar dama can ai wannan abin ya taɓa faruwa. Kila ma ka ji kana ji a ranka cewa ai ka ma san yadda al'amarin zai kasance tun kafin ya kasance. Kamar da wasa kuma sai ka ga yadda ka zaci ya kasance din haka ne ya kasance. Shin ko kuna da labarin wasu yara masu koriyar fata wadda suka zo daga wata kusurwar zahiriyar? Wannan bidiyon ci gaban al'ajabin Multiverse kashi na farko da muka kawo muku ne. Kai dai kasance tare da tashar duniyar mu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin da ke duniyar mu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. A kashi na farkon wannan bidiyon mun ɗan yi bayani a game da al'ajabin da ke tattare da multiverse da kuma parallel universe. Har ma mun ci alwashin kawo muku ci gaban labaran abubuwan al'ajabin da ke faruwa a wannan duniyar, wadda kuma suke da alaƙar kai tsaye da abin da ya shafi multiverse da kuma parallel universe. Wannan shine labarin yara masu koriyar fata. Wannan abin mamaki ya faru ne a wani ƙauyen Turawan ƙasar Birtaniya ne da ake kira da suna Woolpit, wadda ya faru a ƙarni na 12 bayan Annabi Isa, Allah ya ƙara yadda da shi. Wannan ƙauye na Woolpit ya kasance ɗaya daga cikin ƙauyukan da annobar karnukan daji wato wolf ke damunsu. Sakamakon haka suka fito da dabarar gina tarkuna ta hanyar yin wawa keken rami, sa'an nan kuma zuzzurfa wadda duk dabbar da ta faɗa to fa sai dai a fito da ita. Daga nan kuma sai a lulluɓe saman su, sa'an nan a sajar da su daidai da yanayin gurin, ta yanda in har ba wadda ya san da akwai rami a gurin ba, ba zai taɓa kawowa akwai shi ba. Da zarar dare ya yi, karnukan daji da yawa kan bazu domin su farauci dabbobin makiyayan wannan ƙauye, inda masu tsautsayin cikinsu kan afka cikin wannan tarko na rami, sa'an nan kuma su kasa fitowa har sai mutanen gari sun zo sun tadda su. Ka ji daga inda sunan ƙauyen ma ya samo asali. Woolpit na nufin sunan wawa keken ramin da suke haƙawa a matsayin tarko. Da sanyin safiyar wata rana ne mutanen ƙauyen na Woolpit sun fito domin duba tarkunan su, kwatsam suka ci karo da halittun wasu yara guda biyu a cikin rami. Ɗaya daga cikinsu mace ce mai kimanin shekara 8 kuma ita ce babba, sa'an nan da ƙaramin ƙaninta da bai fi shekara 5 ba. Abin kuwa da ya fi ɗaukar hankalin mutane a game da waɗannan yara shine kasancewar fatar su koriya ce fatau, saɓanin duk wata kalar fata ta ɗan adam da muka sani. Sa'an nan kuma suna sanye da wasu irin fasalin kayan sawa, irin wadda mutane ba su taɓa gani ba, kuma ma mutanen sun kasa ganowa da wanne irin auduga ko fata ko kuma me aka yi amfani da shi wajen yin wannan riguna. Yaren da yaran kansa suke furtawa ya cika abin al'ajabi, domin kuwa duk wata fafutuka da aka yi ciki har da gayyatowa manyan masana yarurruka babu wadda ya iya fahimtar me suke cewa. A ƙarshe dai yaran sun zauna a ƙarƙashin kulawar magajin garin wadda ake kira da suna Richard Dicken. Duk da cewa waɗannan yara sun kasance suna jin matsananciyar yunwa tun bayan lokacin da aka gano su, amma kuma sun kasa cin duk wani kalar irin abinci da aka kawo musu. Har sai bayan lokacin da aka gama tattara musu kala-kalan nau'i na abinci, can sai yayar ta ƙyalla ido ta gano koren wake. Daga nan ne fuskar farwa wannan koren wake ya zamana shine cimarsu safe da rana da yamma har na tsawon wasu watanni. Inda a lokaci guda kuma da kaɗan-kaɗan suke gwada cin sauran kalar abinciccika, musamman ma biredi. Kullum mutane na tururuwar zuwa kallon waɗannan yara birni da ƙauye. Kasancewar babu wani mutum da yake iya fuskantar abin da yaran nan suke cewa, hakan ta sa dole labarin su ya zama gajere, domin babu wata tambaya da suke iya ganewa ballantana su ba da amsa. Amma da kaɗan-kaɗan yaran suka fara koyon yaren mutanen garin wato Turanci. To fa daga nan ne labarin su ya canza akala. Namijin wanda kuma shine ƙaramin bai jima sosai ba Allah ya masa rasuwa. Amma yayarsa ta ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin yi mata aure, inda ta auri ambasadan Sarki Henry na biyu wadda ke zaune a cikin England. Sa'an nan kuma kalar koriyar fatar da take da ita da kaɗan-kaɗan ta ci gaba da canzawa zuwa kalar fatar mutanen gari. Bayan da Turanci ya fara tsayawa a bakin babbar, ta bayar da labarin su kamar haka. Lakabin da ake yi wa garinsu shine St. Martin's Land, kuma su a garinsu ba sa iya ganin rana ko wata, a taƙaice dai ba su san su ba, sai dai su ga haske kawai. Kazalika dukkanin kalar fatar mutanen garinsu to irin tasu ce wato koriya. A zahiriyarsu babu soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro, sai dai mulkin gargajiya. Sana'ar mahaifinsu kuma ita ce kiwo. Haka ce ma ta sa ita da ƙaninta sun fito kiwon dabbobinsu. A yayin da suka zo kusa da gaɓar wani kogi, sun hangi wani ƙatoton kogon dutse. Ko da shigarsu cikin wannan kogo sai suka yi arba da matsanancin duhu. Domin haka suka riƙe hannuwansu sannan suka ci gaba da bibiyar cikin kogon nan ko za su samu hanya. Abin kamar wasa suka shafa dogwayen awoyi ba tare da sun samu hanyar fita daga cikin wannan kogo ba.
Har zuwa lokacin da yunwa da kishirwa suka galabaitar da su, ga kuma matsananciyar gajiya. Daga nan ne fa suka kwanta, inda nan da nan bacci ya sure su. Bayan yin dogon baccin gajiya da farkawarsu, sai suka hangi wani haske-haske daga can cikin kogo. Ai kuwa babu jira suka dinga bibiyar inda wannan haske ke fitowa. Kwatsam sai ga su sun fito ta cikin wani kogo da ke bayan wannan ƙauye na Woolpit. Gashi kuma ba su da masaniya a game da tarkon da mutanen wannan ƙauye suka ɗana, don haka sai kawai jinsu suka yi a cikin rami. A cewar yayar, tun lokacin da suka fito daga cikin wannan kogo da ke bayan garin Woolpit, suka ga komai da komai ya canza. Sun ji tsoro sosai ganin mutane wata kalar ba irin nasu ba. Gashi kuma komai ya sha bamban da irin wadda suka sani. A tunaninsu ma mutuwa suka yi. A lokuta da dama manazarta na tafiya da yayar zuwa wannan kogo da take ikirarin sun fito daga shi. Amma kuma ga mamakin su sai su ga cewa ai wannan kogon kwata-kwata ba ma da wani zurfi. Wasu manazartan na karkarewa a ƙarshe da cewa yaran sun zo ne daga duniyar ƙarƙashin ƙasa wadda ake kira da suna Agata. Ga wanda ke neman ƙarin bayani a game da duniyar ƙarƙashin ƙasa wato Agata, to ya bibi wannan bidiyon namu. Wasunsu kuma na ganin cewa waɗannan yara sun zo ne daga wata kusurwar, ko in ce wata zahiriyar, ma'ana dai daga wata universe ɗin, da dai sauran hasashe a game da asalin waɗannan yara. Alaƙar mafarki, deja vu da kuma multiverse. Abu ne da muka sani cewa mafarki a musulunci kala uku ne. Akwai mafarkin da saƙo ne ko umarni kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan mafarki ya fi faruwa da annabawa. Sa'annan kuma akwai kalar mafarkin da sharri ne kawai daga shaiɗan. Sai kuma na uku shine mafarki a game da rayuwar yau da kullum, wadda kuma a kansa za mu yi bayani yanzu. Na kawo wannan batu ne domin na yi rigakafi ga waɗanda za su iya fahimta ta a bauɗe. Da yawa daga cikin masana kimiyyar ilimin rayuwa da kuma duniyoyi irin su shahararre Mr. Stephen Hawking na bayar da fatawar cewa da zarar ka tsinci kanka a cikin fasali na wata rayuwar wadda take da wahala ko kuma daɗi, to fa babu shakka kana fuskantar irin rayuwar da wani kwafinka da ke wata universe ɗin yake fuskanta a wannan lokacin ne. Sa'an nan kuma akwai wani yanayi da ake kira da deja vu. Wannan kalma ce ta Faransanci, sa'an nan kuma ma'anarta na nufin kamar ka ce abin da na taɓa gani. Deja vu wani irin yanayi ne da mukan tsinci kanmu a daidai lokacin da wani al'amari ke faruwa. Kawai sai muna ganin kamar ma cewa dama wannan abu ya taɓa faruwa a baya. Kila ma a ranmu mu ji mun san yadda al'amarin zai kasance tun kafin ya kasance. Ya lemun ya lemun kuwa sai kaga ƙarshen ya kasance kamar yadda zuciyarmu ta nuna mana. Wani abin mamaki kuma shine kusan kaso 70 daga cikin 100 na duka mutanen da ke duniya na fuskantar irin wannan yanayi na deja vu. Da yawa daga cikin manazarta na ganin cewa abin da kake gani ya taɓa faruwa da kai, kila ma ba sau ɗaya ba a sauran rayuwarka da kai ta baya. Ɗan dakata. Na sani cewa ai mu musulmi ba mu yarda da sake haifar mutum ba bayan ya mutu, abin da ake kira da reincarnation. Kawai ina bayar da dalili ne daga cikin bayanai. To amma su kuwa manazartan da ke nazartar abin da ya shafi parallel universe na ganin cewa kana samun bayanan ne daga gurin wani daga cikin kwafin ɗinka, ma'ana kamar ka da yake a wata universe ɗin, wadda shi dama tuni ya aikata ko kuma ya ga irin wannan al'amari da kake gani yanzu. Kuma kaga kamar yadda kake iya jin abin da waninka yake yi a wata universe ɗin ta hanyar mafarki, to kamar haka kake iya samun waɗannan bayanai daga kwafinka da ke wata universe ɗin. Za mu ja birki a nan, da fatan dai kuna ƙaruwa da wannan tasha tamu ta duniyarmu. Kamar kullum a tare da ku Junaidu Tanko. Ana tare.